Mutuwar Zee Lagos ta sa 'yan TikTok sun yi hankali. Mutanen Kano sun yi wa Abba ɓaramɓarama. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update. Inda a halin yanzu fa wannan mutuwa ta Zee Lagos, shahararriyar 'yar gidan gala, wannan mutuwa ta sa kowa ya hankali a masana'antar TikTok. Inda muka hango Babiyana Queen of Update fa, inda ta fito take kokawa, sannan kuma take jan hankali ga duk wata shegiya da take jinta a masana'antar TikTok da ta shiga taitayinta. Domin kuwa shi Allah Subhanahu wa Ta'ala babu ruwansa, sannan kuma ba zai shawara da kai ba a lokacin da zai ɗauki ranka. Cewar Babiyana Queen of Update. Sannan za ku ga yanda mutanen Kano fa suka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɓaramɓarama bayan da a jiya Sheyi, ko kuma dai in ce Remi Tinubu, wato matar shugaban ƙasa kenan, ta ziyarci jihar Kano, inda kuma a lokacin ne dai mata majiya ƙarfi suka fito, inda suke ɗaɗɗaga gajerun wanduna, ko kuma dai in ce pant na mata, inda suke ɗaɗɗaga shi sama suna cewa ga gajeren wandon Injiniya Abba Kabir Yusuf. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ku rinka ɗauko shi kuna yaɗa, kuna tunawa da shi, babu kyau. Dukkanmu masu yin kuskure ne, dukkanmu muna yin kuskure, muna saɓan Allah. Masu cewa kaza, masu cewa kaza, ita dai tata ta ƙare. Kuma ku sani ba a yi wa mamaci sharri, saboda shi ba zai iya fitowa ya kare kansa ba, amma Allah zai iya kare shi. Babu mai makoma, kuma babu wanda ya isa ya ci aikinsa ya isa ya kai shi aljanna face rahamar Allah da ma'aiki. To don haka kowa ya shafa wa kansa lafiya. Ita mutuwa riga ce ta kowa. Yau in bata riske ka ba, an jima za ta riske ka, ko gobe ko jibi ko gata, inda ta je dukan maza mu je. Mu ringa yi wa 'yan uwanmu musulmi fatan alkhairi. Mutuwar yarinyar nan ta girgiza ni fiye da tunanin mutum, ta girgiza ni. Sannan ku kuma sauran matan, 'yan uwanmu mata da kuka rarraba kanku wurare, ku koma gaban iyayenku, ku koma gaban iyayenku, ku je ku samu miji, duk lalacin shi ku yi aure. Wallahi ya fiye muku wannan masifa da bala'in da muke cikinsa. Shi yasa wai yau in kai wani abu na kuskure, kaga ka Allah ya nufe ka da canja, wai sai mutane su dinga gani ko tsoron wani kake yi ko wani abu. Shiriya ta Allah ce, yana shiryar da wanda ya so, ya batar da wanda ya so. Ku ringa bin rayuwa a sannu, ku ringa bin rayuwa a hankali. Wannan Zee Lagos ɗin, ai mutuwa ta izina ce ga dukanmu, aya ce. Allah Ubangiji ya ji kanki, ya rahamshe ki, ya sa kin huta, ya yafe miki kurakuranki. Sannan ku kuma masu gidan gala, a riƙa sa doka da oda a cikin lamuran. Duk wacce za ta so a san gidansu, a san garinsu, in ta fara ciwo a aika ta gida ta je ta yi jinya, saboda gujewa duk irin waɗannan abubuwan. Kuma masu cewa ta mutu a wulakance, ƙarya ne. Ba ta yadda za a yi ki mutu a ƙarƙashin ciyaman na gidan wasa wai ki ce kin wulaƙanta. Ku ringa tsoron Allah, ku rinka tsoron Allah. Inda ta je za mu je. Wani zai mutu a titi, zai mutu a ta kallon sa ana mai bidiyo. Wani zai mutu a ɗaki ya riɓe, kowa ba yanda ya san inda zai mutu. Wani a hannun kidnappers, wani hatsarin mota ne, kowa ya ji da nashi. Dan Allah, dan Annabi, ba dan ni ba, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku daina dawo da tsofaffin bidiyon mama wadda ta mutun nan. Dan Annabi Muhammadu, albarkacin Allah da manzansa, albarkacin ranar Juma'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku shafa mata lafiya, ku bata ta kwanta a makwancinta, ku yi haƙuri.
Jihar Kano ita ce cibiyar Arewa, kuma jihar Kano, kowace jiha a arewacin Najeriya tana alfahari da Kano, kuma ana tutiya da Kano. Idan jihar Kano ta samu matsala, ma'ana ta lalace ta fuskar tarbiyya ko addini, tabbas zai shafi sauran jihohi. Kuma mu ba Kanawa ba ne, mu ba 'yan Kano ba ne, amma muna alfahari da Kano, muna tutiya da Kano. Kuma Kano ba maganar Najeriya ba, a Afirka ta fuskar addini tana ɗaya daga garin da Ake alfahari da ita jihar Kano a Afirka baki ɗaya. Na sha yin musu, mun sha yin musu da Kanawa cewa mu 'yan Maiduguri mun fi ku sanin addini, su kuma suna cewa a'a, ai duk Afirka Kano ta fi ko'ina addini, wato addinin Musulunci. To wannan bidiyo naku ne na Kanawa. Kanawa, ina hankalinku yake? Wasu Kanawan, ina tunaninku yake? Wasu Kanawan, ina fikiranku, ina basiranku, ina addininku, ina iliminku na addini? Duk lokacin da Bakano zai buɗe baki zai ce shi masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina tarbiyyar ku take? Yau a Kano siyasa tana so ta rinjayi addini. Yau abun kunya a Kano, wai a cikin ƙwaryar Kano, Kano da take da manyan malamai, Kano da take da manyan attajirai, manyan dattawa, Kano da ake alfahari da ita a duniya, yau a cikin garin Kano wai mata suke ɗaukan kamfai, ma'ana ɗan kamfai, pant, wa iyazu billah. Wallahi tallahi duk inda musulmi yake, kai ba musulmi ba ko Krista ne, ya san cewa duk inda aka ɗaga pant ya san cewa tsiraici ne, pant tsiraici ne, pant tsiraici ne, wa iyazu billah. Wai yau wai a siyasa don ana so a bakantawa wasu 'yan siyasa ake ɗaukan pant ake yawo, mata suke ɗaukan tsiraici. Wannan pant da kuke ɗauka, na farko iyayenmu kakanninmu suna kallo, iyayenmu suna kallo, ƙannenmu suna kallo, yayunmu suna kallo, ƴaƴanmu yara ƙananu suna kallon abubuwan da kuke yi. Wai wannan wai ana yi ne domin siyasa don a bakantawa wasu. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, sai yanzu jama'a, sai yanzu na yi nazari, na duba, na hanga, na yi tunani, na tabbatar da ashe duk wata masifa da bala'i kunga a Kano aka samu wanda ya kashe mahaifiyarsa da kanshi da kanshi, ya ɗau wuƙa ya buga wa mahaifiyarsa babarsa. A Kano aka samu mutanen da suka shiga gida suka kashe mutum bakwai, rai bakwai, wanda ba a san me dalili ba. A Kano ake kai duk wata musifa da kuka sani a arewacin Najeriya idan ya faru a Kano yake faruwa. Da na ɗauka yawan al'umma, yawan jama'a na Kano ne yasa irin wannan masifu suke faruwa a Kano. Amma yanzu na tabbatar da cewa, na rantse da Allah, wallahi tallahi akwai rashin tarbiyya. Ban ce duka 'yan Kano ba, amma yawanci wasu daga cikin al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano, ina hankalinku yake har ku bari siyasa ta taɓa addini? Na rantse da Allah, kun ga wannan maganar da nake yi, idan kuka ga dama ku zage ni, idan kuka ga dama kar ku zage ni, kuma idan ka ga dama ka juya magana ta ta koma ta wata fuskar. Amma ina so mu sani, babu inda Allah ya ce, ko kuma babu inda Allah ya ware mana wasu kwanaki ko wasu rana ko wasu lokuta da ya ce mu yi siyasa. Wallahi tallahi mun zo duniya ne don mu yi ibada, kuma mun zo duniya ne don mu yi abin da za mu yi, mu je mu girbi abin da muka shuka a lahira. Na rantse da Allah babu sekon guda ɗaya ko minti guda ɗaya da Allah ya ware mana ya ce mu yi abin da muka ga dama wanda ba addini ba. Kuna tunanin dan siyasa ake yi Allah zai zuba mana ido ya ƙyale mu mu yi abin da muka ga dama, mu sheƙa ayar mu, mu yi rashin kunyan mu, mu yi rashin tarbiyyar mu? Yau wai 'ya'yan musulmai wanda yau idan ku ne fa yau idan aka zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuke tashi a media ku yi ca, ku ce an ci zarafin mu, amma ku ne wai kuke ɗaukan pant tsiraici, pant ɗan kamfai kuke ɗagawa wai a sunan wai siyasa don ku bakanta wa wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na yi mamaki, wallahi tallahi kun bani mamaki. Na rantse da Allah, wasu daga Kanawa kun bani mamaki. Me siyasa? Siyasar banza, siyasar wofi. Allah ya tsinewa kai. Na rantse da Allah za ku sa to kun ga irin wannan shi yake sa ake haramta siyasa. Wallahi irin wannan abu da kuke shi yake sa ake haramta siyasa. Wallahi tallahi yau idan dan wasan Hausa yayi abin da ba daidai ba, za a ce yan fim yan iska ne, yan fim ba su da tarbiyya, yan fim yan kaza ne. Yanzu gashi waye baya siyasa? Yanzu a arewacin Najeriya kaso 90 mutane kowa yana siyasa.
Malamai ma suna siyasa, 'yan kasuwa su Dangote, su Indimi, su waye, duk suna siyasa. Yau kusan kowa yana siyasa. Yau gashi nan abin da addini ya haramta ku kuma kuke ƙoƙarin ku halalta ta fuskar siyasa. Har ga Allah, in za mu gyara mu gyara, amma wannan ba layi ba ne, wannan ba hanya ce mai kyau ba. Shi yasa duk lokacin da muka fito muka yi magana a social media ake mana kallon mu marasa kunya ne. Mun yadda mu mutu a haka, mu je gaban Allah da mu da ku mu ga waye zai tsira. Jahilcin banza, jahilcin wofi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu wannan mutuwa ta Zee Lagos ta sa 'yan masana'antar TikTok sun yi hankali. Bayan da a halin yanzu fa wannan mutuwa ni kaina na ji ta. Bisa Zee Lagos fa shahararriyar 'yar gidan gala ce. To amma dai duk da ta rasu, bai kamata kuma a zo ana ta wasu cece kuce, ana wani hayya hayya har da wasu soki burutsu ba. Amma tunda Allah ya karɓi ranta, hakan sai ya zama izina ga waɗanda suke so su fara harkar gidan gala. Sannan kun ga yadda mutanen Kano fa suka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɓaram-ɓarama, bayan da suka ɗan dinga ɗaga jajayen pint suna ɗagawa sama suna cewa ga gajeren wandon Injiniya Abba Kabir Yusuf. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.